A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin mahalarta wannan babban taro na jam'iyyar APC. Hajiya, ki fara da gabatar da kai.
To, sunana Hajiya Aisha Umar Kalgo, from Kebbi State.
Hajiya, kina cikin wakilai masu zaɓe ne ko ma'aikata?
Ba ni ciki, amma dai ina cikin ma'aikata, kaga abin gaɗina. Eh, ga kati ta da abin.
Na ga kamar kina cikin wakilai masu tsayawa a akwatin kaɗa ƙuri'a.
Insha Allah muna nan.
To, wani irin shiri kuka yi wa wannan taro tunda kina cikin wakilai masu kasawa su tsare don ganin ba a dan kwafar da ƙuri'ar wani ba?
To, mu dai muna fata a yi lahiya a gama lahiya. Kuma duk zaɓen da mun ka yi, zaɓen dai Allah ya yi muna, Allah ya zaɓen muna alheri. Insha Allah.
Wasu na ganin a wannan karon ma mata ba su taka rawar a zo a gani ba a kakar siyasar da ake yi. Menene ra'ayinki kan wannan?
A'a, ga mu nan ko ba mata muke ba, ga mu nan mun shigo kuma ana yi da muwa.
Bangaren takara.
To, takara ko can kasosomi inda kai min kaikai. Mun zo hannan Abuja mun yi wani mitin da matan manya, matan 'yan siyasa, an nuna cewa mata su hito su yi takara da yara matasa. Amma a halin yanzu irin wadda niga siyasar ta ɗauko, gaskiya amma hidda mata da matasa cikin siyasa, ba da su aka yi ba. Don kowace mace ba ta da zarafin yin wanga abu na abin da an ka ce wadda aka ce a hidda kuɗi a sai fam a yi mi a yi mi, to wace mace adda wannan zarafi in dai ba ta samu wanda ya tallafan mata game da ta sai fam ɗin ba? Don haka ko muna da ƙudurin mu hito mu mata, gaskiya yanzu kamar an hishe mu na cikin harkar siyasa gaskiya.
To, baya ga zancen kuɗi, ko akwai wani abu da kike ganin shine ya ƙara sa aka bar mata a baya a siyasar baya ga zancen kuɗi?
To, wasu jihohi kaga ba wai kowane ko mace ta hito, mu irin wasu jihohi sai ka ji an ce ba a yi da mace, ba a son mace. To, in ba a son mace, miya unhwanin mace kenan ta ta jihar ƙuri'a, ta ta zaɓe, ta ta mi? Ba shi da unhwani tunda ba a son mace ta zama wani abu cikin siyasa.
Me kuke fatan ganin mata sun zama a Najeriya?
Muna fatan mata su hito a ba mu haɗin kai, irin kamar wadda an ka ce za a ba mata kashi 35 daga cikin 100. To, gaskiya mata ko kashi 5 ba a ba su ba. Don haka muna son koyaushe dai za a yin abu, su manyan nan masu son a yi da mata, don Allah a zanka bin jihohi ana faɗakarwa, a faɗakar da cewa a zanka yi da mata. Gaskiya muna da wannan ƙorafi sosai. To, na gode Allah.